Don haka yasa ba ƙaramin kuskure ba ne mutum ya ce ai talakawa ne suke lalata shugabanni. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Abinda Alhassan Basri yake faɗa, shugaba ga jama'a kamar zuciya ce ga jiki. In ta gyaru to sassan jiki sun gyaru. Wa tafsudu bi fasadihi. Idan har aka ce ma zuciya ta ɓaci, to al'umma ta lalace. Don haka yasa idan kaga barna ta yi yawa ga talakawa, to shugabanni sun fi su lalacewa. Amma matuƙar shugaba bai lalace ba, talaka yana tsoron fushin hukuma. Don haka in kaga ya lalace, to ya tabbata hukumar ta lalace ne. Amma da zaran ya san doka za ta yi aiki a kansa, to za ka yana hattara saboda bai san abin da zai samar masa matsala a rayuwar shi. Da shi yasa Alhassan Basri yake ba da misali da shugaba na ƙwarai kamar zuciya ce ga gangan jiki. Ya ce na shida, wal Imam al-adil ya amiral mu'minin huwa al-qa'imu bayna Allah wa bayna ibadihi. Yace abu na shida, shugaba mai adalci shine wanda ya zama tsakanin Allah da bayi. Kaga kenan shine ya zama wanda yake tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma bayin Allah. Yasma'u kalam Allah, in ya ji maganar Allah, yusmi'uhum, sai ya jiyar da su. Wa yanzuru ila Allah, zai daga idanunsa yayi kallo ga hukuncin Allah, wa yurihim, sai ya gaya musu to ga abin da na gani. Kaga kenan yanqadu ila Allah wa yaquduhu. Abinda Hassan Basri yake nufi, shugaba na ƙwarai shine yake zama tsakanin ‘yan adam da Allah. Domin idan shugaba ya ƙi bin Allah, to ƙasar ba za ta bi Allah ba. Don haka idan aka ce shugaba ya ji maganar Allah ya isar ga talakawa, za ka ga kowa ya ɗauki doka. Kaga kenan dalilinsa hukuncin Allah ya tabbata a doron ƙasa. Me yasa Allah yake magana ga Annabi Dawud a suratu Sad? Yake cewa ya kai Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sa ka shugaba a doron ƙasa saboda kai adalci. Ai saboda shugaba shine wanda yake tabbatar da hukuncin Allah. Idan shugaba bai tabbatar da hukuncin Allah ba, wallahi shari'a ta lalace. To sai ya ce mar na bakwai, abin da zan gaya maka, fala takun ya amiral mu'minin fi ma mallakaka Allahu azza wa jalla ka abdin i'tamanahu sayyiduhu wastahfazahu malahu wa iyalahu. Abu na bakwai, ina gargaɗinka ya kai shugaba, kar ka zama kamar bawa da mai gidansa ya bashi amanar dukiya. Bawa ne mai gidansa ya bashi amanar dukiya, fa baddadal mala wa sharradal iyala, ya lalata dukiyar kuma ya tarwatsa iyalan. Fa afqara ahlahu wa farraqa malahu. Don haka aka wayi gari iyalan mai dukiyar sun shiga wahala, dukiyar kuma tashi an lalata ta. Wata abin nufi, Allah shi ya baka dukiya ya ce ka tsare bayi. Idan ka ci amana, ka ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ka tsaye da gaskiya, to ka tsaye da gaskiyan nan bisa ga wato amanar da Allah ya ɗora maka. Shi yasa ya ba da misali da bawa, don shugaba bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukiyar da take hannun shugaba amana ce na Allah da ya sa a hannun shi. Wato dukiyar al'umma ce, ba dukiyarsa ba ne. Don haka yau idan aka ce wani kai shugaba ne, asusun gwamnati yana hannunka, ai wannan asusun ba wai cewa aka yi yanzu da yake ka kai wannan matsayi ka yi abin da ka ga dama ba. Amana ce aka baka na dukiyar wa dukiyar al'umma. Shine abin da yake gaya masa, ya ce wato kar ka ɗauka saboda ka zama shugaba sai ka tauye dukiyar da Allah ya